Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Allah shi datar da mu, nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata, ya shirya da mu bisa hanya madaidaiciya. A cututtuka da magani. A duk lokacin da aka yi bayanin cututtuka, to ya kamata kuma a yi bayanin magani. Idan ba manta ba, kwanakin baya mun yi bayani akan abin da ya shafi matsaloli na cututtuka, musamman guda uku. Na farko akwai matsala ta ciwon olsa. Mun ba da misalai da kuma abubuwan da ya kamata a kiyaye, kama daga abu mai tsami, abu mai maiƙo, soyayyen abu. Sannan abu na biyu shine matsala ta ciwon suga. Su ma mun ba da abubuwan da ya kamata a kiyaye, irin su masara, doya, suga da sauransu. To za mu tsaya ga guda biyun nan. Mun yi bayanin abin da ya kamata a bari, to za mu kuma mu yi bayanin maganin da ya kamata a amfani da shi. Muka ce ga mai fama ga ulcer wadda ta riga ta yi chronic, ta sa ƙwarnafi ko amai ko ciwon ciki, a samu gabatar sauda a daka ta ta zama gari, ko a samu gara in an aminta da garin. Za a ɗibi cokali ɗaya babba, sai a samu zuma mai kyau cokali 2 ko cokali 3, afuwan, habbatu sauda cokali ɗaya babba, zuma cokali 3, sai a kwaɓa wannan habbatu sauda ɗin, sai mutum ya riƙa ɗiba haka da hannunsa yana sha kamar ɗiba biyu kafin ya ci komai da safe. Kullum ya wannan, bi iznillahi rabbi, duk yadda wannan ƙwalsar ta kai ta kawo, sai ya rabu da ita har abada insha Allah.